Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Update faka-faka, ɗan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan update mai sanyaya rai, inda za ku ji wata takaddama da ta ɓarke tsakanin mai gida da yaransa. Idan na ce mai gida da yaransa, ina nufin shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump da yaransa Netanyahu. Alhamdulillah, wannan al'amari ya mana daɗi. Wato haka Allah yake lamarin shi dama. Tare suka haɗu suka ringa zaluntar ƙasashen duniya da dama, musamman ƙasashen musulmai, kuma suka ƙara haɗa baki ya taimaka ma yaran nashi domin ganin sun zalunci ƙasar Iran. Sai kuma Allah bai ba su nasara akan haka ba. Ƙarshen ta gashi yanzu Allah ya haɗa rikici tsakaninsu, inda suka yi wata waya aka samu musanyen kalamai da har shugaban ƙasar Amurka mai gidan nashi yake kiran shi da wawa, sakarai, wanda baya son duniya ta zauna lafiya, azzalimi da dai sauransu, kalamai marasa daɗi kamar yadda za ku ji. Amma a gare su kenan. Mu a gare mu wannan kalamai ne masu daɗi, wanda muka ga cewar wuta ta kunno tsakaninsu, kuma insha Allahu rabbi wannan ƙarshen su kenan ya zo. Baya da haka, za ku ƙara jin da yadda ake ci gaba da ba ma Amurka, ko kuma a ce farmakar Amurka, domin cewar ta tsokalo tsuliyar dodo. Lalle lalle ta tsokalo tsuliyar dodo. Iran ta yi ikirarin cewar babu maganan sassautawa, ba maganan sassauta ma ƙasar Amurka da ita 'yar ɗakin nata ƙasar Isra'ila. Amma Iran ta fito ta yi magana cewar wannan faɗan da ke faruwa tsakaninsu su ya shafa, su kuma suna yi ne da su, ba wai daga ɗaya daga cikin su ke yi ba. Saboda haka su shirya kar su shirya ya rage nasu, su a ci gaba da yaƙin kar a ci gaba da yaƙin ya rage nasu. Su suka ce ba wani abin da suke nema mai suna sasanci ko wani sulhu daga gare su, saboda da a shirye suke. Kai, wato Iran ba asalin ba ƙananan jarumai bane ba. Dan ana neman jarumai na bugawa a jarida aka samu ƙasar Iran, wallahi an gama, sai dai a ce sadaqallahu azim. To alhamdulillah, yan uwa, ku bi mu cikin wannan update domin jin zafafan update da muka kawo muku. Na Rasulu Update ke kawo muku wannan update. A ci gaba da mana subscribe da like da kuma sharing domin sauran yan wasu amfana. Mun gode.
To fa da zafi zafin, domin a halin yanzu zazzafin rikici ya balle tsakanin Donald Trump da kuma Benjamin Netanyahu. Kai, har yanzu suna cewa fa asirin Benjamin Netanyahu ya tonu. Biyo bayan Donald Trump ya ce masa mahaukaci, mara godiyar Allah, sannan Donald Trump ya ce masa fa ta dalilin Benjamin Netanyahu ne aka tsane su ma a duniya baki ɗaya. Kai, kada ja ku nisa, har yanzu fa hankalin Benjamin Netanyahu a tashe yake yau ɗin nan. To ga yadda labarin ya kasance, rahotanni irin su CNN sun tabbatar da cewa fa yau fa Donald Trump ya kira Benjamin Netanyahu effing crazy, mara godiyar Allah. Donald Trump ya ƙara da cewa fa in ba dan shi ba fa da tuni Benjamin Netanyahu yana prison, domin idan ba ku manta ba an kira shi da mai laifin yaƙi. Ya ce muku har yanzu akwai ƙasashen da Benjamin Netanyahu bai sai sa kafa shi ba, za a iya shiga, za a arrest din shi, a kulle shi a prison. Dai har yanzu suna farin ciki fa domin an ga Benjamin Netanyahu da Donald Trump a tsakiyar rana fa suna faɗa. Kuma asalin faɗan ya samo asali ne biyo bayan da Benjamin Netanyahu ya ci gaba da kai hari wajen sojin Hezbollah da ke Lebanon. Shine Donald Trump yake ganin da cewa fa Benjamin Netanyahu na shirin ya bargaza masa sulhu da yake tsakanin shi da ƙasar Iran. Idan ba ku manta ba, ana magana za a kawo ƙarshen sulhu kaza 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 kaza. To yanzu dai ana Donald Trump yanzu an gansa a ranar da shi da Donald Trump. Sorry, Benjamin Netanyahu an gan shi a ranar da shi da Donald Trump. Wasu ma suna ganin cewa fa kashin ƙasar Israel ya bushe a halin yanzu. Kuma kamar yadda kuwa sani, a halin yanzu Donald Trump yana cewa Benjamin Netanyahu hannu fa, to fa kusan kashin Israel za a ce ya bushe kenan. Domin in ba dan ƙasar America ba, ƙasar Israel ba ta kai ba ta yi nisa da yaƙin da ake da ƙasar Iran ɗin nan. A halin yanzu babban abin tambaya a nan, shin Benjamin Netanyahu da Donald Trump za a ci gaba da zumunci kuma za a ci gaba da ba hammata? Shin Donald Trump zai ɗauke wa zai janye wa ƙasar Israel tallafi? Zai basu a hannun Iran ta daka musu wawa, ko kuma me zai faru? Kun ji ni kwana 2 ko ina can ina soyayya. Kamar yadda aka saba, idan wani sabo ya fito zan sanar da ku. Ni Alhaji Abi Sun Gargajiya, ana samu dace.
Wato Trump dai ya gaya wa shugaban ƙasar mamaya, wato Benjamin Netanyahu, tsohuwar gawa wanda ake samfara ta samfuri zuwa samfuri, idan an kashe wannan a sa wannan fata, a sa mai riga da sunan shugaban ƙasar Netanyahu, don mu har yanzu ba mu yadda cewa ba a kashe shi ba. Ya fito ya ja masa kunne sosai, kuma ya masa gargaɗi sosai, ya gaya masa maganganun da ina ganin babu wanda ya taɓa gaya masa irin wannan maganganun sai yanzu. Daidai lokacin da Benjamin Netanyahu yake so ya tura Trump cikin wata masifar da ba za ta iya cire kansa ba, inda yake ziga shi, nan take Benjamin Netanyahu, shugaban ƙasar America wato Trump, ya fito ya yi masa fata-fata, ya yi masa abin da bai taɓa tunanin cewa zai gaya masa ba a daidai lokacin da suke makalama, wato kiran waya na waya kenan. Daidai lokacin da Benjamin Netanyahu ya kira Trump yana fusace, yana masa faɗa akan cewa wannan harin da suka ce za su kai.
Za su kai Beirut, wato Lebanon kenan. Me yasa ya dakatar da su? Me ya dalilin dakatar da su? Me yasa ya yi musu haka? Su ba su yarda da yarjejeniya ba, su ba su yarda da tsagaita wuta ba, su ba su yarda da cewa wai za a yi sulhu tsakanin Iran ba. Kawai ya kai hari, su ma su kai hari, su samu su gama da Iran, kuma su gama da dakarun musulunci na Lebanon, a wuce wajen. Nan da nan Trump ya ce mai, "Baka da hankali. Idan giyar wake kake ci," ya ce, "ni ba giyar wake nake sha ba." Ya ce, "Idan kai juninka mi kwab ɗaya, to idan ba mi kwab ɗaya ba, su za su yi mana kwab ɗaya." Ya ce masa, "Kai Benjamin Netanyahu," ya ce, "ina jaddada maka kuma ina raga maka ne, ina maka kawaici, amma baka gani." Ya ce, "Wallahi ba dan ni ba, da tuni ka daɗe a gidan yari." Ya ce, "Ba dan ni ba, da tuni ka daɗe a gidan yari ko ma an kashe ka." Ya ce, "Duk da ƙoƙari da nake, ina kare lafiyarka, ina kare mulkinka, kuma ina kare ƙasarka, amma baka gani." Ya ce, "So kake ka samu cikin masifa, mu mu mutu, kai ka mutu kake so? Duk da irin baƙin jinin da muka ɗauka a kanmu, duk da irin kasada da muka ɗauka a kanmu a kanku, duk da irin baƙin jinin da muka ɗauka a kanmu a kanku, duk da irin zagi da tsana da ake yi mana a duniya saboda ku, duk mun jure, duk mun jure, muna biye muradunku. Ba irin cin mutunci, ba irin tsana da ba a yi mana ba saboda ku. Duk da ku an riga an tsane ku, an tsane ku a duniya, duniya ta tsane ku, kowa yana barranta kansa da ku, amma mu muna nan muna tare da ku, kuma muna ba ku kariya, muna ba ku taimako. Amma duk da haka ni kake duba kake cewa kai baka gama abin da kai min ba, baka gama abin da na yi maka ba." Ya ce masa, "To ka shiga hankalinka, zan janye daga duk wani taimako da nake baka, kuma zan barka da kai da dakarun musuluncin, kuma zan janye duk wani abin da kake tunani." Yace, "Wallahi ba dan ni ba, Netanyahu, da yanzu an riga an kashe ka." Yace, "Ba dan ni ba, da yanzu ƙasar da nake karewa da yanzu babu ita." Yace, "Babu irin baƙin jinin da ban ɗauka saboda ku ba, babu irin wulaƙancin da bana gani saboda ku." Yace, "Bacci mai kyau bana samu saboda ku. Yau duk yaƙin da nake yi da baƙin jinin da muke ɗauka ce saboda ku ne, saboda mu kare lafiyar ku, mu kare ƙasar ku. Amma fito ma magana, ka fito kana mun tsawa." Yace, "Ka shiga hankalinka." Abinda Netanyahu ya gaya wa, abinda Trump ya gaya Netanyahu kenan a daidai lokacin da Netanyahu ya tabbatar da cewa idan suka a daidai lokacin da Trump ya tabbatar da cewa idan ya rabu da shi zai sa shi masifar da ba zai iya cire kansa ba. Yace masa, "Ka bi da hankali idan kana so ka tsira da mulkinka, kuma kana so ka tsira da ƙasarka. Idan ka ce za ka yi gaggawa, za ka rasa ranka, ka rasa mulkinka, kuma ka rasa ƙasarka. Komai a hankali muke bin sa. Saboda haka dakatar da wannan kautan da za ka yi, kuma dole ne mu zauna da Iran. Idan muka ce za mu yi fito na fito," ya ce, "Iran ta yi ginuwar da wallahi sai dai mu kalle ta. Ka bar gani a wannan yaƙin da muka yi na kwana 6 da ƙasashen Larabawa, wanda muka goya maka baya kuka samu nasara, wanda daga shi ne kuka samu gabar yanda Larabawa suke tsoron ku kuma suke muku biyayya. Suka ce yanzu duniyar yanzu ba wannan duniyar bace. Da za mu yi nasara a yaƙin da muka yi a baya, a wannan yaƙin za mu yi nasara, amma ba mu yi nasara ba sai faɗuwa da muka yi. Kuma so kake ka ƙara sa mu cikin wata masifar, daidai lokacin da duniya ta tsane ku, daidai lokacin da kowa yana barranta da ku, amma muna nan tsaye da ku, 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 muna kare muku lafiyar ku, muna kare muku ƙasar ku, amma mu kuke zagi. Duk da irin baƙin jinin da muke tare da shi, duk da irin tattalin arzikin da yake muke fama da shi, wanda ni ma a yanzu ina cikin barazana a ƙasata." Wallahi nan da ne ya kura rasa, sannan kuma ya kashe wayarsa. Har yanzu dai ba wani kyakkyawan fahimta. Allah jama'a, kowa ya tuba dan wuya ba lada. Daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta fitar da gargaɗi da kuma sanarwa da kai manya-manyan hare-hare a arewacin ƙasar mamaya da ke bakin bodar Labanan, nan take da fitarwar wannan sanarwar kenan, nan take sai ga Trump ya fitar da sanarwar cewa ya umarci wato gwamnatin ƙasar mamaya ta janye wannan mamayar da ta ce za ta yi, kuma a dawo da sojoji gida, kuma sannan a dakatar da kai hare-haren da aka ce za a yi domin a ƙwace Beirut gabaki ɗaya. Wannan fa Trump ne ya faɗa, kuma ya nemi wannan shawarar ne, bai ma tuntuɓi ƙasar mamaya ba. Saboda mi? Saboda ya tabbatar da cewa ita Jamhuriyar Musulunci faɗa take da cikawa, ba fa irin su ba ne masu faɗa kawai amma ba za a gani a aikace ba. Yanzu kuma gashi kuma ya fito ya tabbatar da cewa yana nan yana ƙoƙarin ya ga yadda za a yi a samu sasanci tsakanin dakarun mai nasara da kuma ƙasar mamaya, inda sasancin ba za a taɓa samu ba. Sasanci ɗaya ne, shine su janye daga inda suka mamaye, kuma su janye su bar wasu yankuna da suka mamaye a kudancin, a arewacin Lebanon kenan, sannan kuma su biya diyyar asarace rayukan da suka yi da suka kashe a wannan yankin kenan.
Yanzu dai gashi nan kun gani, daman je mun gaya muku cewa za su yi wani abu zuwa yau ɗin nan. To gashi dan yanzu sun fito sun so su yi dukan da suka daɗe ba su yi wa Lebanon ba, inda suka so ma ƙwace gwamnatin da yake ita ma gwamnatin lusar gwamnati ce muradun take bi, inda suka so su yi amfani da ita ba yadda ba su yi da ita ba domin su gano nasara akan dakarun mai nasara. Abin ya gagara saboda sun yi ƙarfin da dole sai dai a kalle su. Su kuma gasu ba su iya kare 'yan ƙasar za su yi ba, gashi kai hare-hare ake yi har cikin babban birnin Beirut. To yanzu gashi nan sun ɗauko mamaye ƙasar ma gabaki ɗaya, za a ƙwace gwamnatin gabaki ɗaya. Ita ƙasar mamaya a yanda ta faɗa za ta ƙwace gwamnatin Lebanon ɗin gabaki ɗaya. Ga ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa to ita ma za ta ƙwace ƙasar Isra'ilan gabaki ɗaya. Me za ta ƙwace ta? Za ta kai mata hare-haren da sai an neme ta an rasa. Yanzu gashi Trump da kanshi ya fito yana cewa ya dakatar da wannan mamayar, kuma ya umarci ƙasar mamaya ta janye sojojinta kuma ta dawo, sannan kuma ta janye inda ta ƙwace din ma kuma da inda ta mamaye sama da shekara da shekaru. Za su zauna, za su yi zama da dakarunmu, dakarun mai nasara. Amma me kuke tunani, wannan zaman zai yiwu? Wanda an yi zaman nan ba ɗaya ba, an yi zaman nan ba biyu ba, an yi zaman nan ba uku ba, kuma duk waɗanda suke karya yarjejeniyar zaman nan kun san ƙasar mamaya ce. Kun san kuma duk alƙawarin da aka ɗauka sai sun karya. Amma yanzu ga wuta ta yi wuta, masifa ta yi masifa, suna ƙoƙarin ƙulla Jamhuriyar Musulunci, su kuma ana ƙoƙarin shafe su ga baki ɗaya, inda idan ƙarfi suke ji, Jamhuriyar Musulunci tana da shi. Idan jiragen yaƙi suke ji, a Jamhuriyar Musulunci tana da shi. Idan ko duk abin da suke ji, Jamhuriyar Musulunci tana da shi. Kuma sannan ta tabbatar da cewa za ta yi, kuma ɗin ma za ta yi ne. To yanzu gashi nan rikicin Labanan yana neman ya ƙare. Saboda mi? Saboda duk zaman da aka yi fa, ƙoƙarin yadda kuka ga Jamhuriyar Musulunci, yarjejeniyar Iran da American ya gagara karewa, ba akan komi ba ne ba, akan cewa ita Jamhuriyar Musulunci lalle.
Abin da ke faruwa jiya da daddare a Gabas ta Tsakiya. A jiya da daddare Amerika ta kai hari akan wani tsibiri na ajiye kayan yaƙi na ƙasar Iran. Sai dai fa su ma dakarun juyin juya hali ba a bar su a baya ba. A daren suka mai da mummunan martani kan sansanin sojin Amerika da ke ƙasar Kuwait. Sannan ba su ƙara yin sanyi a gwiwa ba, suka ƙara kai wani mummunan harin a sansanin sojin Amerika da ke Bahrain. Suna kuma ci gaba da kai munanan hare-hare a daular Larabawa. A yanzu haka da nake kawo muku wannan labarin, a wasu kadarorin Amerika. Masha Allah. Tun jiya fa da rana aka fara kai harin, inda Amerika ta farmaki wani jirgin mai na ƙasar Iran, wanda a take Iran ta mai da mummunan hari ta farmaki jirgin mai na ƙasar Amerika. Kun ga an yi wanwan kenan. Ana ci gaba da zaman ɗarɗar a yankin. Zukatan mutane cike da fargaba domin akwai yiwuwar za a ƙara faɗawa filin daga a wannan karan.
Gidan jaridan First Post ta ruwaito cewa ministan harkokin cikin gida na tsaro na Isra'ila, wato Itamar Ben-Gvir, ya gaya ma Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu cewa lokaci yayi da Isra'ila za ta watsar da Amurka, lokaci yayi da Isra'ila za ta nemi 'yancin kanta a wurin Amurka, lokaci yayi da ya kamata su bijire ma duk wani iko na Amurka. Itamar Ben-Gvir, wanda minista ne na tsaro na cikin gida, akwai ƙasashen Turai da suka hada da Faransa da Australia da ƙasashe irin su Birtaniya sun haramta mai shiga ƙasansu, wasu ma sun ce in ya shigo za su kama shi. Kuma yana daga cikin waɗanda ake tunanin kotun kula da laifuffukan yaƙi za ta ayyana shi a cikin waɗanda ake nema saboda irin cin zarafi da wulaƙanci da kisa da yasa ake ma Falasɗinawa. To bayan shugaban Amurka Donald Trump ya kira Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da sakarai, ya gargaɗe shi akan cewa da ba din shi ba da an tura shi gidan yari, ya dai soke shi, ya zazzage shi akan kai hari birnin Beirut. To Itamar Ben-Gvir ya ce a bijire ma Amurka, a watsar da Amurka, Isra'ila, gwamnatin Isra'ila. Ku je Play Store sauke manhajar mu dan show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Shin kuna ganin Isra'ila za ta iya rayuwa ba tare da Amurka ba? Shin kuna ganin shawaran Itamar Ben-Gvir ya kamata Netanyahu ya bi da gwamnatin Isra'ila a daidai lokacin da gwamnatin na Netanyahu take ƙoƙarin rushewa, take fuskantar matsaloli a cikin gida a harkokin siyasa? Maɗa comment section. Kamfanin dillancin labarai na Axios ta ruwaito cewa an samu mummunan takaddama tsakanin Prime Minister Isra'ila da shugaban Amurka Mr. Donald Trump. Wato shugaba Trump na Amurka ya kira Prime Minister Isra'ila, yake gaya mai cewa da ba dinni ba da yanzu kana gidan yari. Duk duniya an tsane ka, an tsani Isra'ila saboda munanan ayyukan da kake yi A yankin Falasɗinu da ƙasar Lebanon da yankuna da dama na duniya. Ina iyakan ƙoƙarina in kare ka, in kare Isra'ila, amma kai baka gani. Na gaji da al'amuranka, ka ishe ni, kuma ina gaya ma ka daina kai hare-hare birnin Beirut. Kuma ya zarge shi da ƙoƙarin haɗa hannu wurin tada rigima a kan maganan tsagaita wuta da aka yi tsakanin Iran da ƙasar Amurka. Ya shi shugaba Trump ɗin ya zargi Prime Minister Isra'ila da ƙoƙarin yin maƙarƙashiya wurin wargaza yarjejeniyan. Duk haka ya faru ne bayan da ƙasar Iran ta yi barazanan ficewa da duk wani yarjejeniya da ƙasar Amurka saboda hare-haren da ƙasar Isra'ila ke kaiwa birnin Beirut na Lebanon. Kuma yana daga cikin buƙatan Prime Minister Isra'ila haddasa wannan rigiman dan Iran ta ce ta bar sulhun da Amurka, rigima ya dawo a ci gaba da yaƙi. Shi kawai burin Netanyahu ya ci gaba da zama akan mulki. Wanda rahotanni sun tabbatar da hadda mataimakin shugaban Amurka JD Vance yake gaya ma shugaba Trump cewa, ka gani ko, daman na sha gaya ma irin munanan ayyukan Netanyahu, to yanzu ka gani da idanka. Ku je Play Store sauke wani haja na dan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. To yana daga cikin abubuwan da tuntuni ko shugaba Trump ya sani ya kau da kai ne ko bai sani ba, sai a yanzu tunda ƙasar Iran ta yi barazanan ficewa in har
Allahu akbar kabiran, la ilaha illallah, sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A musulmi ku ƙara cewa alhamdulillahi. Wallahi wannan sakamakon addu'o'in da kuke yi, wallahi wannan sakamakon addu'o'in musulmi ne na duniya baki ɗaya. La ilaha illallah. Wai yau Donald Trump ne yake gaya wa Netanyahu, kai mahaukaci ne, baka san me kake yi ba. Kun san duk me janyo wannan? Saboda Iran ta yi kyakkyawan gargaɗi cewa za a koma yaƙi gadan-gadan sakamakon irin hare-haren da Isra'ila suke kaiwa cikin Labanan, suna ƙoƙarin kutsawa cikin babban birnin Labanan. So ƙasar Iran ta fusata, ta ce to yaƙi ne zai dawo gadan-gadan, kuma sannan ta shirya manya-manyan hari akan Isra'ila. Wannan dalilin ya sa Trump ya fusata, ya kalli Netanyahu ya ce, kai mahaukaci ne. Wannan manya-manyan gidajen jaridu ne kamar su CNN, Al Jazeera da sauransu su suka wallafa wannan labarin. Sahihin labari ne. Tabbas Donald Trump ya kira Netanyahu da mahaukaci, baka san me kake yi ba, kullum muna yi maka, muna yi maka, muna yi maka, baka gani. La ilaha illallah. An zo gurin. Shi yasa muke cewa kullum ku dinga wannan addu'a: Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. La ilaha illallah, sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Eh fa, muna ta ganin ci gaba da nasarori manya-manya alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wata rana sai an wayi gari babu Isra'ila. Kuma sanin kanku ne, da sun samu matsala da ƙasar Amerika, to shi ke fa zance ya ƙare, zance ya ƙare, saboda da karan kansu ba abin da za su iya taɓukawa. Da a ce da ƙafarsa suka tsaya kamar yadda Iran ta tsaya da ƙafarta, wallahi da wannan yaƙin ma bai wannan tsayin ba, saboda tuni an shafe su daga su har nukiliyansu babu labarinsu. To amma kawai saboda dafawar da Amurka ke yi musu, kuma gashi Allah na gwara mana kansu. Allah ka ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka kuma ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Allahu akbar kabira.
Kowa na san ya ga bayanai yadda Iran ta fito ta wallafa akan cewa za ta rufe Strait of Hormuz asalin rufewa da zaran Isra'ila ta ci gaba da lugudan wuta da take wa Hezbollah a Lebanon. Za ta rufe Strait of Hormuz kuma za ta yi wa Isra'ila hari, kausassun har-hare wanda ba za su yi tunanin abin nan ba. Hatta suke kiran cewa mazauna arewacin Isra'ila, wato normal civilians kenan, su tattara su bar wannan yanki saboda suna shirye-shiryen kai harare da zaran Isra'ila ta ce za ta shiga Beirut, wato capital Lebanon kenan. Wato bai kwana ba fa wannan maganar da Iran ta yi, bai kwana ba har ta katse duk wani chain na tattaunawa tsakaninta da Amurka akan wannan maganar sulhu da kuma tsagaita wutan. Ta yanke duk wani communication wannan na wannan tattaunawa domin ta tabbatar musu da gaske take. Ko awa 24 bai ba, sai ga Donald Trump ya wallafa a shafinsa na Twitter akan cewa yayi waya da Netanyahu, yayi waya da Hezbollah, ya dakatar da su akan ci gaba da wannan yaƙi. Yayin da dakarun Isra'ila suna kan hanya tafiya, ya sa su sun juya sun koma. Iya wannan abin in ya faru, me yake nuna maka? Ya tabbatar maka da irin tsoron da Amurka take yi game da ci gaba da wannan yaƙin. Duk wannan delay da kaga yana faruwa, Amurka ta rasa inda za ta yi ta fita a wannan yaƙin ne. Netanyahu ya ci gaba da matsawa Donald Trump matsin lamba. Da Donald Trump ya jima da barin yaƙin nan, amma ya ci gaba da sa matsa matsin lamba saboda tunaninsa idan Donald Trump ya bar wannan wurin, ba wani shugaba da zai iya zo ya sashi ya kera. Only opportunity da yake da shi ke. Kuma Donald Trump shi karan kansa ya fahimci yana cikin matsala. A'a, yana jiran a gama zaɓe ne, midterm election, domin ya ba mu Netanyahu goyon baya, ko kuma zallan madar akwai tsoron Iran. Tabbas wannan tana nan, saboda in an fara yaƙin, su Isra'ila sun san me zai faru. Ba a taba a tarihin su suna yaka ana kai musu hari suna kaiwa ba. This is the first time, ka gane? So kuma yana maganan announcement, yana maganan cewa wai za su mamaye Gaza 70%. Sai wani a cikin taron, Netanyahu kenan, sai wani a cikin taron yake cewa su mamaye kashi 100, sai yake cewa mu fara 70%. Idan aka fallo maka ƙasashen da suke taimaka ma Isra'ila da bayanai da kuma makamai domin ci gaba da wargaza Gaza, za ka yi mamaki. Za ka yi mamaki. Hatta ƙasashen da suke fitowa suke kirarin cewa su Laraba ne, yan uwansu waya mutane a wannan yankin Gulfin, wallahi suna tare suna ba da makamai domin a ci gaba da wargaza Gaza. Ba don kuma saboda project inda in an wargaza da Gaza, multi billions project inda ake so a saka ita Isra'ila ya zama yana ƙarƙashin ta ne. Su kuma investment inda za a wannan wurin shine damuwarsu, a ci wannan kuɗaɗen kamfanoni da su a da tsaya wurin. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace.
Yanda kuka ɗanɗana mu da azaba tsawon shekaru, kuka hana mu karatu, kuka hana mu zuwa kasuwa, kuka hana mu zuwa gona, kuka hana mu walwala ta hanyar kashe mu da sace mu, sannan kuma ta hanyar neman kuɗin fansa, sannan ta hanyar ƙin ba mu wuta da abubuwan mu rayuwa a matsayin ku na shugabannin mu, wallahi sai mun ɗanɗana muku azaba ranar zaɓe. Wallahi sai mun tabbatar da mun watse muku kan mabiyanku. A wannan kafa da damar da Allah ya ba mu ta social media, sai mun yi amfani da duk wani iko da Allah ya ba mu domin ganin mun ja muku babbar asara kamin zaɓe. Sai mun tabbatar da cewa mun sa ku kuka da kunci kamar yadda kuka sa iyayenmu kuka da kunci, yanda kuka ban marayu suna kuka an kashe iyayensu, yanda kuka ban mata tana kuka tana zawarci an kashe mijinta, yanda kuka bar mai ɗaukar nauyin mutane da yawa suna kuka domin an kashe shi ko an sace shi, an garkuwa da shi. Sai mun tabbatar da cewa mun ɗanɗana muku bala'in da za ku mutu da kunci da bala'in kwaɗayin mulki. Mun tabbatar da cewa mun tarwatsa kan mabiyanku. Allah ya ba ku mulki, Allah ya ba mu baki, Allah ya ba ku mulki, Allah ya ba mu mu yi magana duniya ta ji. Za mu hito mu gaya ma talakawa ga waɗanda suka muku kaza da kaza da kaza, shin za ku basu su zarce ko yaya? Sannan idan talakawa suka nuna sun zaɓi wa'incan a kanmu, za mu nuna mu talakawa tabbas mu ma mun yadda. Amma dai na san talakawa har yanzu da sauransu. Talakawan Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, na kira su dabbobi, amma ina ba su haƙuri. Kuskuren fahimta ne wanda ina ganin har yanzu ba mu yi irin wayar da ya kamata mu wasu ba ne, har yanzu yasa ba su gane yaran ba. To yanzu mun da mu ƙara wayar da ku. Wanda ya mulki saman tsawon shekara 8, 10, 4 a matsayin wakilinka, bai hana a sace maka dukiya ba, bai hana a sace 'ya'yanka daga makaranta a musu fyaɗe ba, a kai su jeji, sannan bai hana ka bi hanya zuwa kasuwa a harbe ka ba, bai hana a kashe kanan ubanka ba wanda ya ɗauki nauyin karatunka, sannan bai hana a kashe maka matarka da take girka maka tuwo ba, bai hana a kashe maka mahaifiyarka da ta goya ka a baya ba da sunan ta'addanci. Shine zaka sake zaɓa? Shine zaka sake cewa ya ɗare kan kujera dan ya baka 1000? Ashe darajar kabarin mahaifinka da kake zuwa kana gani wanda aka kashe, wato 1000 ta fi shi. Wannan ba zuga bace. Wallahi yanda kuka hana mu walwala a Najeriya, sai mun hana ku walwala kamin zaɓe. Sai mun sa jinin ku ya kai miliyan 2 kamin a jefa ƙuri'a. Sannan sai mun tabbatar da mun hure muku talakawa kunnuwa ba su zaɓe ku ba. Duk wani talaka da yake jin magana ta, babu ruwanka da jam'iyya, yanda ni babu ruwana da jam'iyya. Dan adam shi zaka duba, ka ɗauko wanda bai taɓa cin amana ka, bai taɓa zaluntar ka ba, ya mulke ka, ka jaraba shi na tsawon shekara 4. Idan ya ci amana, ka canza shi, ka ajiye shi, ka kawo wani. Ta haka ne ƙasar mu za ta gyaru, ta haka ne ƙasashen duniya suka yi juyin juya hali. Ku tuno mutanen da ba musulmai ba, mutanen South Africa. Ku tuno juyin juya hali na shugaban 'yan gwagwarmaya, dattijo Nelson Mandela. Ku tuno yadda aka yi domin kwato Turawa, domin ƙwace South Africa daga hannun fararen fata masu cin zali. Ku tuno su Patrice Lumumba.
Ku turo su waɗanda suka yi gwagwarmaya, su Thomas Sankara, akan baƙaƙen fata, akan kishin ƙasarsu. Ku tuno ta yanda aka ƙarar da rayuwar Sir Ahmadu Bello da Sir Abubakar Tafawa Balewa da Simon Akintola. Ku tuno magabatanmu da suka hallaka yayin kishin ƙasa. Ku tuno kishin ƙasa na Murtala. Ku tuno kishin ƙasa na Sani Abacha. Wannan shine kaɗai kirarin da zan muku irin kiɗan dauri. Ku tuno halin da ƙasar ku take a da, ku tuno halin da take yanzu, ku tuno labari da tarihin da kakanni suka baku, ku tuno makomar 'ya'yanku, ku tuno makomar waɗanda za ku haifa da jikokinku. Shin yanda kuka rayu haka kuna guje-guje domin tsira da rayuwarku, haka kuke fatan jikokinku da 'ya'yanku su zo su rayu? Ansa ita ce lokaci alƙali. Sannan kuma katin zaɓenka rayuwarka, katin zaɓenka wato shine kimaka, shine zai hana a yarka fyaɗe, shine zai hana a sace matarka a je ta jeji, shine zai hana a kashe ubanka, a kashe uwarka, ko a kashe ka, ko a hana ka zuwa kasuwa. Na faɗi tawa. Wannan sako ne kai tsaye daga ni John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya. Wannan rahoton na yau daga Najeriya ne. Uwata tana kuka, tana zubar da hawaye. Ba zan je in wani bauta ba. Tabbas dole mu tashi, tabbas dole ƙasar mu ta gyaru. Wannan lokaci ne na sabon canji. Ku canza duka wanda ya ci amana ku, ku kawo sababbi. Babu ruwanku da jam'iyya, ku zaɓi dan kowace irin jam'iyya idan kuka yarda da wato imani da kuma fahimtar cewa zai iya muku adalci. Kar mu zo bayan zaɓe da mu da ku muna zargin juna. Fala talumuni wa lumu anfusakum.